الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mai girma ubanmu, shugabanmu, babban limamin Juma'a na Katsina, a babban mai jawabi na wannan zama da ake yi, Profesa Abdulaziz Mashi. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na tsaya ne a wannan wuri kamar da aka buƙata domin in yi maraba da dukkan ɗan uwa da suka halarci wannan wuri domin gudanar da wannan zama da ake a yau, inda za a ƙaddamar da kwamitoci da kuma bayan an yi jawabai daga manya-manyan bakinmu a wannan wuri. Alhamdulillahi, cikin kalma ɗaya ina iya cewa ina yi kowa da kowa maraba zuwa wannan majalisi a madadin ita wannan ƙungiya ta Ɗariƙa Awareness, wadda daga abin za mu kalla muna iya ganin cewa mafi yawan ‘ya'yanta, kana iya cewa kashi 95 cikin 100 na ‘ya'yayen wannan a ƙungiya sun faɗo ne a cikin abin da za a yi kira matasa. Wannan kadai ya isa abin sha'awa, abin burgewa da cewa wasu mutane masu irin wannan matsayi sun haɗu domin su yi wani abu wanda zai amfani al'umma. Wannan abin da Allah godiya ne matuƙar gaske. Dalili kuwa, dukkan yaran da ake buƙata a cikin al'umma, lallai ne idan aka bar matasa a baya, to ba za a kai gaci ba. To duk abin da aka cewa matasa kuma sun runguma, to insha Allah a kwana tashi za a ga wannan abin sai ya yi ƙarshe. Muna yi wa Allah godiya da aka samu sanadin haɗuwar ku domin shata wasu hanyoyi na yadda za ku ta hanyar aikace-aikacen ku ya zama kun amfanar da al'umma kuma al'umma ta amfana da ku. A nan wurin ina so in yi kira gare ku, musamman su waɗanda ke gudanar da wannan ayyuka na wannan ƙungiya na yau da kullum. Wato babban abin da nake kira a gare ku shine lokaci ya yi da za ku juya akalar wannan tafiya wajen neman dukkan wani kowane iri ne wanda zai haɗa kan al'ummar nan tamu, kuma musamman da'ira ta ɗariƙa. Wato so da yawa wasu maganganu za ka ji ba su da daɗi, amma kuma in ba a yin su, to kuma kenan ba a ba da kafar a gyara ba. In aka yi shiru, kamar an yi kenan kowane abu daidai yake tafiya. To amma yau da kuma a yi magana domin mutane su san cewa akwai matsala, wanda ka gaya wa kanka matsalar kanka da ka bari abokin adawa ya gaya maka. Wato babu abin da muke buƙata a kowane mataki na al'ummar musulmi a yau face haɗin kai. In ka ɗauki gama garin gida, shi ne gidan musulunci, ba wanda ke shakka cewa a yau kanmu a haɗe yake ba. Mun san wannan yadda shekara 40 kusan 50 haka ake tafiya, amma abokan zamanmu na Najeriya ba haka suke ba. In ka dawo a cikin maganai Tafiyar sufaye, wallahi nan ma muna da matsala. Ko a yarda da wannan ko ba a yarda ba, ita ce gaskiya. Kuma in an yadda akwai ɗin, to kuma shi ne matakin farko da za a yi don neman gyara. Saboda haka ina kira gare ku, kamar yadda na fahimta cewa a yau za a yi wata magana ne wadda za ta shajja'a matasa kan irin gudunmuwar da ya kamata su ba da a sha'anin da ya shafi tarbiyya, ya shafi a tsaro da sauransu. Saboda haka ina kira ga su shugabannin wannan ƙungiya da su fito da tsare-tsare irin waɗannan, wanda kuma za a yaɗa su a ko'ina, a yi ta kira ga jama'a, kuma aikin ku ya nuna cewa da gaske wannan ɗin ita ce manufa. Babu halin a ce kawai kowane kullum sai dai cicire-cicire, kowa na abin da yake wanda yake son ya yi. In wani ɗan uwa ya zo da abu ko mai amfanin shi, ya zama a tura abin a ce ba za a yi ba. To amma magana ta ƙarshe, duk abin da za a yi, to wajibi ne sai an mutunta juna, sai an yarda da juna, sai an yi gaskiya a tsakanin juna. Muddin ya kasance waɗannan sinadarai guda uku na ambata